Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi wanda da ka gan shi ka san bai kai zuci ba. Cikin fushi ya nufi ƙofar, ita ko duk bata san ya taho wajenta ba. Jingine take a jikin ƙofar hankalinta kwance. Hannu ya sa ya fusgo ta baki ɗaya ta faɗo tare da ƙofar. Shi ma faɗuwa take, shirin faɗuwa take, hannu ya sa ya taro ta. Take ta tsaya cak tana ɗaga ido ta ido biyu da Balatoni. Da sauri ta fasa wani irin ƙara. Ta rufe idonta da hannunta ɗaya saboda yadda ta gan shi. Hannu ya sa ya kama hannun da ta rufe idonta da shi yana janta. "Please, Modibo, leave me my hand. Please, I promise ba zan ƙara maka irin hakan ba." Ina, ai ko jinta bai yi ba. Kan gado ya jefa ta yayin da idanunta ke rufe har yanzu. Sai hawaye ne kawai da ke bin fuskarta. Ba ta so ta ƙara buɗe ido ta gan shi haka. Ke ƙaramar 'yar iska ce, shi ne har za ki ɗauki barkono ki saka min cikin butar da nake alwala don kin ga na saka miki ido ko kina yadda kika ga dama? To zan nuna miki ni Balatoni na fi ki zama cikakken ɗan iska. Yau sai dai wannan azabar barkonon mu ji shi tare da ke. Nan da nan jikinta ya fara rawa, kan gadon ya hau cikin jarumta ya fusgo ta da ƙarfi. Kuka ta ci gaba da yi tana ba shi haƙuri saboda ta san yau kashinta ya bushe. Babu mai ƙwatar ta sai Allah. Kafin a ce maka me har ya cire mata riga, duk da akwai bra a jikinta bai hana shi jin kasala ba, sai ya ji duk zafin barkonon da yake ji ya daina ji. A hankali ya lumshe idonsa. A'a Modibo, kada ka aikata abin da kake shirin yi yanzu. Kada ka manta alƙawarin da ka ɗauka akan ba za ka taɓa kusantar ta ba har sai lokacin da ta amince da kai. Ta ɗauke ka a matsayin mijinta. To ya zan yi da rayuwata? Wannan hanyar ce kawai zan bi don in rama abin da ta aikata min. Wannan ba hujja ba ce, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya ramawa, amma shawarar da nake baka kada ka saɓa alƙawarin da ka ɗauka, ka yi tunani. Duk wannan maganar ci da zuciyar shi suke yi, a hankali ya buɗe idanun shi, ya sauke su a kan fuskar Zaitun. Har yanzu idanunta rufe suke, a hankali ya ji wani irin santa na ƙara shiga zuciyar shi. Saboda yadda hawaye ke fita daga fuskarta ba ƙaramin kyau ya ga ta ƙara mishi ba. Hannu ya sa yana maida mata rigarta, bayan ya maida mata shi kuma ya jawo jallabiyar da ke kusa da shi ya saka. Abin ya ba ta mamaki da ta ji yana maida mata riga, amma duk da haka bai sa ta buɗe idonta ba. Ki buɗe idonki, ba abin da zan maki. Hannu ta sa ta ƙara rufe idonta, wata irin gigitaccen tsawa ya daka mata. Ki buɗe idonki na ce, idan kuma ba haka ba zan miki abin da na yi niyya. A hankali ta fara buɗe idonta saboda ba ta son ta sake ganin shi kamar yadda ta gan shi ɗazu. Ido ɗaya ta fara buɗewa. Ganin shi da jallabiya ya sa ta ida buɗe ɗayan. Dariya ma ta kusan bashi amma ya sake ɗaure fuska. Hannunta ya kama ya ja ta sai da ya kai ta bakin ƙofa kafin ya tura ta waje. Ƙaramar mara kunya. Na baki bashin wannan ranar saboda ganin tsorata da ni da kika yi. Baki ta murguɗa mishi kafin ta yi magana ciki-ciki. Yaro kai ɗin banza, har ka isa in ji tsoronka? Duk a tunaninta bai ji abin da ta ce ba. Me kika ce, ƙaramar mara kunya? Ki ƙara maimaita abin da kika ce mana. To ni magana ka ji na yi? Binta ya yi da gudu ta nufi ɗakinta. Allah ya ba ta sa'a ta rufe ɗakin, a hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya. After 6 months. Abubuwa duk sun taru sun damu Adda saboda ganin yadda har yanzu aikin boka bai yi tasiri a kan Zaitun ba. Zaune suke a babban falonta su huɗu, ita da Anum, Dogon Gaye da Mairo. Cikin zafin zuciya Adda ta tashi ta wanka wa Mairo lafiyayyen mari. Ƙarya kike Mairo, ki ce duk abin da muka baki kin zuba wa Zaitun. Idan da kin aikata haka da yanzu komi ya zo ƙarshe. Wata nawa kenan yanzu da zuwan mu wajen boka amma har yanzu ba abin da ya canza. Hawaye na zuba a fuskar Mairo ta fara magana. Allah ya baki haƙuri ranki ya daɗe, wallahi duk abin da kika faɗa min na yi shi daidai, sai dai ban sani ba ko dai an samu matsalar daga wajen mai gidan. Ta nuna Affan da hannunta. Cikin fushi Affan ya yi kanta Don jin tana shirin ɗaura mishi laifi. Da sauri Adda ta tsayar da shi. Dakata Affan, gaskiya ta faɗa mana, laifinka ne, sai ka ce ba namiji ba. Ba za ka yi mata ta ƙarfin tsiya ba. Adda, ta yaya zan mata ta ƙarfin bayan kin san ta ɗauke ni a matsayin masoyin gaskiya? Ta ɗauke ka a masoyi na gaskiya, to ni ina ruwana? Ni dai burina kawai buƙatata ta biya. Sai yanzu Anum ta yi magana. Ni a tunanina duk wannan maganar mu bar ta kawai, dukkaninmu ku tashi gaba ɗayanmu mu koma wajen boka. Wannan shawarar taki ta yi, cewar Mairo. Gaba ɗayansu suka tashi suka nufi wajen boka, ita ko Bahijja na ɗaki bata san ma wainar da ake toyawa ba. Yau satin Balatori ɗaya da tafiya ƙauye, babu yanda bai yi da Zaitun su tafi tare ba, amma ta ce babu inda za ta je. Haka ya haƙura ya tafi shi ɗaya. Tun da ya tafi, Hindu ta shiga damuwa. Ita kanta tana mamakin kanta saboda yanzu Balatoni ya zame mata abokin hira a koda yaushe. Ta ɓangaren shi kuwa, shi ma tun da ya je ƙauye yake tunaninta, ko kuwa har tana tunanin ko tunanin matar shi yake. Idan ya gaji da zama sai ya tafi wajen abokin shi Ali su yi hira, duk da haka yana tunaninta. ‘Yan ƙauye ba ƙaramin mamaki suka yi da suka gan shi ba, amma dama shi can ma ma'abocin wanka ne. Su ne ba su isa ƙauyen da boka yake ba sai wajen ƙarfe 5 kafin suka isa. Da isarsu boka ya fito kamar yadda Adda ta saba mishi kirari, haka yau ma ta yi mishi. Mairo da Affan sun tsorata da ganin shi. To muguwa, yau kuma da wacce muguntar kike tafe? Boka ya ce da ita cikin muryar shi marar daɗin sauraro. Boka, ka fi ni sanin da wadda nake tafe. Haka ne, na sani, amma uwar yarinyar nan shegiya ce. Duk abin da muka ƙulla ita ke wargaza mana shi saboda ƙarfin addu'ar da take yawan yi mata. To boka, yanzu babu wani abin da za a yi a kai? Mu ke da abin yi kuwa. Hannun shi ya ɗaga sama sai ga wani garin magani a hannun shi. Affan ya miƙawa. Ga wannan ka amsa, kai za ka riƙe a hannunka. Idan ka je gidanta ka tabbatar ka zuba mata a abin sha ta sha. Idan ta sha a take hankalinta zai fita jikinta, sannan za ka iya duk abin da ka ga dama da ita. Jikin Affan na rawa ya sa hannu ya amshi garin maganin. Ku tabbatar wannan aikin an yi shi kamar yadda muka ce, saboda rauhanai sun ce idan har wannan aikin bai yi ba, to daga yau sun gama yi miki aikin. Boka, kada ka ji komi, yadda ka ce haka za a yi. Dariya ya yi kafin ya ɓace daga wajen. Da sauri Affan da Mairo suka yi gaba don tsananin tsoron da ya kama su. Bayan sun isa gida suka ƙara tattaunawa akan gobe Affan zai je gidan Zaitun, tunda Mairo ta faɗa musu Balato ne ya tafiya. Bayan sun gama abin da suke, Affan ya ce Anum ta taso zai sauke ta a gida. A hanyarsu ta tafiya suka tsaya suna magana. Baby, na ga duk yanayinki ya canza, ko dai ba kya so na yi wannan aikin ne? Murmushi ta ƙirƙiro kafin ta ce, no problem, kada ka damu, wannan aikin important ne a wajenmu. Zan iya sadaukarwa Adda da komi nawa, don haka kada ka ji komi, muna tare. Kai dai ka aikata abin da boka ya ce da kai. Zan yi, amma me zai hana mu wuce gidana ki kwana? Ɗan shiru tai tana tunani, can ta tuna da maganar boka. A'a, kada ka damu. Yau dad ɗina na gida, kuma ka san gobe zan koma China makaranta. Hannunta ya kama ya ƙare mata kallo, wani irin abu ta ji tun daga tsakiyar kanta har zuwa ƙafafuwanta. Cikin sauri ta ƙwace hannunta daga nashi ta buɗe ƙofar motar ta fita da sauri. Murmushi ya yi kafin ya tayar da motarsa ya ƙara gaba. Washe gari, tun da wuri Zaitun ta tashi, abin har yana ba wa Hindu mamaki. Gidan ta sa suka gyara gabaki ɗaya yayi gwanin ban sha'awa. Sannan ta sa Kuku ya dafa abinci mai rai da lafiya. Bayan sun gama duk abin da za su yi mata sannan ta ce tana so su tafi can gidansu saboda za ta yi baƙi kuma ba ta son takura. Hindu ta dai amsa ne kawai da to, amma hankalinta bai kwanta ba kwata-kwata. Mairo kuwa wani irin daɗi take ji yana ziyartar zuciyarta saboda yau alƙawarin da Adda ta yi mata zai cika. Suna fita ko ta haura sama ta yi wanka sannan ta dawo gaban dressing mirror ta zauna. Kwalliya ta yi ta shafa wannan ta murza wancan, haka ta dinga yi sai da fuskar tata ta koma kamar ta baby. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sif ta nufa ta shiga duba kayan da za ta saka, wasu English wears ta jawo, black jeans and red top ta saka, sun yi matuƙar mata kyau sosai. Bai dace wannan kayan ta saka wanda ba muharramanta ba domin kayan sun fitar mata da shape ɗinta sosai. Ko ɗan kwali ba ta ɗaura ba, sai dai kawai ta yi packing ɗin sumarta. Murmushi ta yi kafin ta lumshe idonta a hankali saboda wani irin daɗi da take ji yau a cikin zuciyarta.
Knocking ɗin da ta ji ne ya sa ta buɗe ido da sauri. Cikin hanzari ta nufi ƙofar, da sauri ta buɗe masa ƙofar, tsaye yake. Ya ɗaura hannunsa a kan ƙirjinsa. Idanunsa suka sauka a kan kyakkyawar fuskarta. Binta ya dinga yi da kallo tun daga fuskarta har zuwa ƙafafunta. Shi ma babu laifi, ya yi kyau sosai. Bayan ya shigo sannan ya tura ƙofar falon. Kan kujera ya zauna yayin da fuskar shi ke ɗauke da murmushi. Wow baby, look at you. You look so beautiful, queen. Murmushi ta yi kafin ta ɗan yatsuna fuska. A inda ba kyau ba? Ka kalli fuskarka kuwa? Ka ga yadda ka yi kyau? Lips ɗin shi ya ɗan taɓe kafin ya sake kai dubansa gare ta ya ce, "Baby, yau fa da ƙishirwa na zo gidan nan. Na ce ba zan sha komai ba sai na zo gidanki. Don haka ki kawo min wani drinks mai sanyi da cup biyu." Murmushi ta sakar mishi kafin ta tashi tana faɗin, "Okay sir." Kicin ta nufa kafin daga baya ta fito da cup biyu a hannunta sai kwalbar wine. Gabansa ta ajiye a kan tebul, ɗan shiru yana tunanin ta yadda zai saka mata maganin da bokan ya bashi ba tare da ta gani ba. Murmushi ya kafin ya dube ta cikin irin salon shi na yaudara ya ce, "Baby, ina phone ɗinki?" Tana bedroom ɗina. Garin saurin in tare ka ya sa na bar ta a can. Okay please, idan ba damuwa ki ɗan ɗauko min ita, ina so na duba wani abu. Har sai ka roƙe ni? Ka manta abuna naka ne? Tashi ta yi ta nufi saman, shi kuma da sauri ya buɗe kwalbar wine ɗin. Nan ya zuba a cikin cups ɗin, da sauri ya kwance maganin ya zuba cikin ɗayan cup ɗin. Ɗan yatsan shi ya sa ya motsa saboda babu cokali a kusa da shi, da sauri ya maida maganin aljihun shi. Ya kamar bai zuba mata komai ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta miƙa mishi wayar bayan ta zauna. Ya miƙa mata cup ɗin gaban shi. Hannu ta sa ta amsa hankalinta kwance. A hankali take sha yayin da ya ƙura mata ido yana kallon ta. Shi kaɗai ya san abin da yake saƙawa. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Yarinya, yau ce damata ta ƙarshe a gare ki. Maybe ba za ki sake ganina ba har abada. Sweet, wai yau lafiya na ga fuskar ka ɗauke da murmushi? Da sauri ya dawo daga tunanin da yake saboda tambayar da ta jefe shi da ita. Lafiya lau baby. Dole ki gani cikin fara'a. Ba dole ki gani cikin fara'a ba saboda ina tare da ke. Kin san ke ce hasken zuciyata. A koda yaushe idan ina tare da ke ina jin nishaɗi, ko ke ba kya jin hakan a zuciyarki? Cikin murya kamar ta marasa lafiya ta ba shi amsa da ina ji man. Ina ai kafin a ce maka me har ta zube kan kujera. Wani irin dariya ya yi mai sauti, wayyo duniya, sorry baby. Ba zan iya ganin wannan kyakkyawar surar taki ba kuma in tafi in bar ki haka ba tare da na bar miki tabona ba. Tashi ya yi ya nufi kanta yayin da yake ƙara ƙare mata kallo. Wani irin abu yake ji na shigar shi mai daɗi. Hannu ya sa ya ɗauke ta cak sai bedroom ɗinta. Kan gadon ya sauke ta yayin da ya haura da sauri jikin shi na rawa. Cikin zafi-zafi ya dinga aika mata da saƙonni iri-iri yayin da bata san duniyar da take ba. Ɗakin na baro saboda ba zan iya ganin wannan aika-aikar ba. Yau tun da garin Allah ya waye Bahijja take jin ba ta jin daɗin jikinta, sai wani irin faɗuwar gaba da take ji. Ita kanta bata san me ke damunta ba. Hankalinta ya ƙara tashi sosai saboda jin faɗuwar gabarta yanzu ta fi na da. Addu'a ta shiga yi don samun sauƙi kafin daga bisani ta tashi ta nufi toilet ɗinta. Ta ɗauro alwala, dama duk lokacin da ta ji irin wannan yanayin babu abin da take ta ji sauƙi a zuciyarta irin ibada. Around 6 p.m. Around 6 p.m. Tun lokacin da Affan ya bata maganin nan ta sha, Zaitun barci kawai take, bata san inda kanta yake ba sai yanzu ta fara motsawa, a hankali take buɗe idanunta. Wani irin masifaffen zafi ne da ta dinga ji daga gabanta wanda bata taɓa jin irinsa ba saboda ta san yadda take jin zafi idan za ta yi menstruation, amma sai ta ji wannan zafin ya bambanta da wancan. Ƙoƙarin tashi take amma ina, sai ta ji zafin ƙara shigar ta yake. A hankali ta lumshe idanunta. Abin da ya faru tun daga zuwan Affan har zuwa yanzu ya dinga dawo mata. Hawaye ne suka fara sauka a fuskarta yayin da ta jingina kanta a kan gado. Bedsheet ɗin da take lulluɓe da shi ne ta ɗan ɗaga. Yanayin da ta ganta ne ya sa ta saurin kau da kai. Hawaye suka fara sauka a fuskarta, ta yi saurin jinginar da kanta a kan gado.
Affan, me yasa ka aikata min haka? Na so ka sosai. Me yasa ba za ka haƙura ba sai mun yi aure? Yanzu da wane ido zan kalli mijina? Me zan? Ba ta ƙarasa ba, ta yi shiru domin shashsheƙar kukan da ya ci ƙarfinta. Phone ɗinta ta jawo a hankali ta danna lambar Affan, amma abin mamaki sai ta ji ta a kashe. Jifa ta yi da wayar zuciyarta cike da baƙin ciki. Ƙoƙarin tashi take amma ta kasa saboda wata irin azaba da take ji na ƙara shigarta. No Zaitun. Try your best, kada ki yarda su Hindu su dawo su same ki a cikin wannan halin. Za ki shiga cikin babbar matsala. Sunanki zai ɓaci a idon jama'a. Duk zuciyarta ce ke ba ta wannan shawarar, ƙarfin hali ta yi kamar za ta tashi. Amma ina, azabar da take ji ba zai sa ta iya tashi ba. Ido ta rumtse kafin ta fara rarrafe har ta isa ƙofar toilet ɗin. Tana shiga ta yi sa'a akwai ruwan zafi a toilet ɗin. Duk da rarrafe ta haɗa ruwan, shi ma don ta daure ne. Shiga ta yi ciki, tana shiga ta saki wata ƙara. Nan da nan zufa ta fara karyo mata, hawaye ya ci gaba da fita daga idanunta. Sai da ta ɗauki wani lokaci a cikin ruwan kafin ta yi wanka ta fito. Ta ɗan ji daɗin jikinta saboda zafin ya ɗan rage mata. Bedsheet ɗin da gadon ta samu ta cire saboda yadda ya lalace. Ba ta son a gane. A washing machine ta saka shi, tafiya take amma ita da kanta ta san tafiyarta ta sauya. Wani irin jiri take ji yana ɗibarta, da sauri ta dawo kan gado ta kwanta. Yayin da ta dafe kanta da hannunta duk biyun. Affan, duk da wannan abin da kai min ba zan daina son ka ba saboda na san kai ma kana so na. Ido ta lumshe ta yi kamar tana barci, nan kuwa wani irin zafin zazzaɓi ne take ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.